A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu fi salatul kusufi. A sallan kisfewar rana. Wannan babi zai magana a sallan kisfewar rana. An gane ko? Wa salatul kusufi, sallan kisfewar rana, sunnatun sunna ne. Ka je kai wannan sallah sunna ne, wajibatun sunna ne wajiba. Idza kusufati shamsu, idan rana ta kusufi, aka ce rana ta kusufi. An gane ko? To kharajal Imamu, liman sai ya fita ila masjidi, zuwa masallaci, ayi a tafi masallaci. An gane ko? Ko masallacin juma'a ko masallacin idi. Fafta ta salata, liman sai ya buɗe sallah bin nasin da mutane. Ita wannan sallah in za a buɗe ta sallan kusufi, bi gaira azana, ba sai an yi wazana ba, wala iqamatin, sannan ba iqama. An gane ko? Wannan kenan. Ita wannan ba a mata wazana, ba a yi iqama. An gane ko? Amma in zai yi kabbara din, in zai buɗe sallah din, yi kabbara kamar sauran sallola. An gane ko? Sannan bayan yi harama kuma sai ya karatun Fatiha. Wannan kenan. Sun makara, sai ya karatu qira'atin, karatu ɗawilatin mai tsawo, sirran asirce, binawi suratul Baqara. Idan aka je wurin wannan sallah, bayan yayi an yi kabbara, liman zai kawo karatun Fatiha. Idan ya kawo karatun Fatiha, sannan zai yi karatu, zai karanta suratul Baqara. An gane ko? Yawwa. To idan ya karanta suratul Baqara, sannan sun mai ka'u, sai ya ruku'i, ruku'an ka ruku'i da wilan mai tsawo, na hau zalika, misalin haka. A ruku'in nan zai yi shi da tsawo kamar misalin yadda ya karatu a cikin suratul Baqara. A ruku'in zai ta subhanallahi walhamdulillah, tasbihi ga Allah, yana tsarkake Allah, yana tasbihi ga Allah, yana tsarkake Allah, gwargwadon yadda ya tsawaita a karatun a wurin karanta Baqara. An gane ko? Yawwa. Yawwa, nahu zalika, misalin haka. Sun mai rafa'u rasu, sannan sai ɗauko kansa shi liman ɗin, ya ƙulu, sai ya faɗa ce sami Allahu liman hamidahu, sai ce sami Allahu liman hamidahu. Sun mai qara'u, to idan ya ce sami Allahu liman hamidahu, sannan ba zai je sujada ba, sai ya karatu duna qira'ati ula, kuma bayan ka tashi na farko. To a wannan tsayo da dago wanda yi shi kuma zai kanta sura Ali Imrana. An gane ko? Koko misalin karatun suran Ali Imrana. Sun mai raka'u, sannan sai ya ruku'i na hawa qira'ati saniyati, misalin karatun sa na biyu. A ruku'in nan da ya koma kuma zai karatu misalin karatun surata Ali Imrana. Ana ji na ko? Sun mai rufa rasahu, sannan sai ɗauko kansa, ya ƙulu, sai faɗa sami Allahu liman Hamidu, ya ce sami Allahu liman Hamidu. Kaga wannan sura, wannan raka tana da tsayuwa biyu kenan, ruku'i guda biyu. Sun mai jidu, sannan sai ya sujada, sujada ta yi sujudu guda biyu, ta mataini, cikakku guda biyu. An gane ko? To anan malamai suna da saɓani. Ana ganin cewa a ruku'in, a sujada su ma zai tsawaita su ne kamar yadda ya tsawaita ruku'i, ko ba zai tsawaita su ba. An gane ko? Wasu malaman sun ce zai tsawaita su, kuma sun ce ba zai tsawaita ba. To kaga nan ya zama akan kilafin sabanin malamai kenan. Ana ganin akan mustahabi an so ya tsawaita. An gane ko? Akan mustahabi. In kuma bai tsawaita ba, ba laifi bane. Amma ana ta ita sujadan ta biyu ta zamo ta taƙaito akan sujadan ta farko ne. Wannan kenan. Sun mai rufa rasu, yawa, sun mai kumu, sai ya ƙara miƙewa, fa ya qara'u, sai ya karatu duna qira'ati, kuma bayan karatun shi allati tali zalika, wata ke bibiyan haka. Daga suratul Ali Imran sai suratul mene, sai suratul Nisa'i. To a raka na biyu idan ya miƙe zai karanta, bayan ya kawo Fatiha zai karanta suratul Nisa'i. Sun mai raka'u na hawa qira'ati, sannan sai ya ruku'i misalin karatun suratul Nisa'i. Sun mai rafa'u, sannan sai ya ƙara ɗauko kansa kama zakarna, kamar yadda muka ambata. An gane ko? Sun mai qara'u, sai ya karatu duna qira'ati hazi, kuma bayan karatun shi wannan. A ruku'in, a tsayuwar na huɗu zai karanta shi kuma suratul Ali Ma'ida. An gane ko? Sun mai raka'u, sai ya ruku'i na hau zalika, misalin karatun suratul Ma'ida. Sun mai rafa'u rasahu, sai ya ɗauko kansa kama zakarna, kamar yadda muka ambatan maka. Sun ma yasjudu, sai ya sujada kama zakarna, kamar yadda muka ambata. Sun mai tashahadu, sannan sai ya tayya wai sallimu, sai ya sallami. To anan idan shi wanda zai ja limamin ba alarama bane, ba zai iya kawo waɗannan a raka'an farko yayi Fatiha, yayi Bakara ba, a na biyu yayi Ali Imrana, a na uku yayi Nisa'i, a na huɗu yayi Ma'ida ba. To a raka'an farko sai ya karanta qul huwallahu kafa 1000. A raka'a ta biyu da zai ɗauko karanta qul, sai ya je ruku'i misalin gwargwadon qul huwallahu raka'a 1000. Sannan sai ya je ya ƙara ɗagowa, sai qul huwallahu kafa 700, 800. An gane ko? Shine kutankucin sura Ali Imrana. Sannan sai ya fara ya koma ya je kanta ya ruku'i gwargwadon qul huwallahu raka 800. Sannan sai ya koma, sai idan ya je sujada, ana ganin ya tsawaita su ma haka ko kuma zai tsawaita ba.
Yadda yi idan ya ɗago sai ya karanta ƙul huwallahu a raka 700, wannan kafa 700. Sannan a raka ta huɗu zai karanta ƙul huwallahu kafa 500. To kaji kenan, idan shi ba Allah rama ba ne, haka zai wannan sallah. Wannan kenan. Wali man sha'a, wanda ya so, an yi salliya, yayi wannan sallah, fi baiti yi, a gidansa. An gane ko? An yi salliya wai ma'ana fal yusalliya, sai ya sallace ta kenan, fi baiti, a gidansa, misal zalika, misalin haka. An gane ko? An ya fa'ala, ya aikata haka. Wannan kenan. Wa laysa fi salati kusufil qamari jama'atu, amma a sallan kisfewar rana a wata shi ba a yin jam'i. Wali sallin nasa inda zalika afzazan, mutane su sallan daban-daban ne. Ita in wata ya kusufi ake cewa wata, yadda Bahaushe ke cewa, ya ce wata bai da lafiya. To idan ya yi haka, to ita nafilanta ba kamar yadda aka yi kusufil kamar ba ne, na shamsu ba ne. Za a yi ta ne nafila raka'a biyu biyu, nafila raka'a biyu, kowa ya je ta nafila a masallaci. An gane ko? Wani qira'atu fiya, a karatu a cikin ta, jaharan, za a karatu ne a bayyane, ka sa'irin ruku'in nawafil, kamar sauran nafilfilu. Walaysa fi isr salatu kusufi shamsu hudubatun, amma idan aka gama sallan kisfewar rana babu huɗuba murattabatan, abin jerantawa. Wala ba'asa, babu laifi, amma an yi izan nasa, shi liman an yi izan nasa, ya mutane wa'azi, wai zakirahum, ya tunatar da su Allah, ya musu wa'azi, ya tunatar da su, ya ce to kun ga fa wannan abu fa yana daga saƙon mu. Ya mutane wa'azi, in akwai wani rigima da wani tashi hankali da aka yi da wani kashe-kashe da ake yi a ƙasan duk, sai ce to kun ga fa wannan abu da ke damun fa a duniya na wannan kusufin kamar da aka yi yana daga kashe-kashe da yake faruwa, yana daga matsaloli kaza. He yayi wa'azi, ya faɗakar da mutane, ya karantar da mutane, ya tunatar da mutane Allah. Wannan kenan shine, amma babu huɗu ba a cikin ta, amma sai dai mutane wa'azi, ya tsoratar da mutane Allah. Wannan kenan. Sai mu tashi a babin salatu kusufi istisqa'i. Cewa ne a ja'iziya din, ja'iziya. Bismillahir rahmanir rahim.
Wa shuruɗul istiqrari.
Ai a samu sharadi na tabbata.
Khamsatun.
Sharadin tabbata shi guda biyar ne.
Na'am, al-hurriyatu.
Eh, na aure ba. Alhuriyatu, a samu ita wannan mata da za a aure ɗiya ce.
Fala yastaqirru nikahu al-abdi.
Ba a tabbatar da auren bawa Ba tare da izinin sayyidinsa ba.
bi ghairi izni sayyid.
An gane ko? A samu wanda zai auren nan ɗani bawa, idan ya je aure, idan shugaban shi ya yadda da auren shi kenan, idan ya zace kuma bai yadda ba, ya ɓata auren, auren ya ɓatu. To sai din yana yawa kaji kenan.
Wal bulugu.
Sannan kuma a same shi ya balaga.
Falau tazawwaja as-sabiy.
Da yaro ƙarami zai aure Ba tare da izinin babansa ba.
bi ghairi izni abihi. Aw wasi.
Ko wasiyinsa.
Na'am. Fa in ahazahu.
Fa in
Fa in ahazahu waliyuhu.
To fa in ajazahu waliyuhu, idan waliyinsa ya ce ya auren ya halatta, ya ce eh wannan aure ya yaro ƙarami ne sai ya je ya aure, mutum ne dan shekara 12, 13, 14, sai ya je aure, bai kai ya balaga ba, sai gashi ya zo da wata mata ce ya je aure. To idan waliyinsa, babansa ko wasiyinsa wanda aka ma wasu ya ce to shikenan ba kuma wannan aure mun yadda da shi yayi, in kuma ya ce bai yadda da shi ba, to ya ce wannan aure na bata shi, to ya batu.
Jaza.
Jaza, ya halatta.
Fa in raddahu.
Idan kuma waliyin ko wasiyin ko maulan bawa ya ce ya yi raji da wannan aure, ba mai da shi ba.
Ba'da bina'i.
Bayan kuma shi wannan yaro ko wannan bawa ya riga ya kwanta da matan, ya yi kwana aure da ita, ashe ba gari ɗaya suke ba da ɗan ya da ya je aure ya je ya kwanta da ita, sai ga shi washe gari ya zo da ita ya ce to baba ne aure, ko bawa ne zai ce wa shugaban shi to na yi aure, sai ce kai aure, ya ce to ai ba mai da shi ba, to ya ce to ai gashi kuma ya riga kwanta da matan.
Falizawjati rubu'u dinar.
To anan dole za a bada rubu'in dinari na sadaki. Kaga sai shine mafi ƙarancin sadaki. Wa rubu'u dinarin aqalla al masdaqi wa laysa lil aksara haddun martaqi, inji mai hukami. Rubu'in dinari shi mafi ƙarancin sadaki, ba za a ɗaura aure ba ba tare da rubu'in dinari ba, sai ya kai rubu'in dinari, shi mafi ƙarancin sadaki, wanda yanzu rubu'in dinari ya kai kamar naira 150,000. Yanayin dala yana kwatancin yadda dala yake. Limamai daga cikin fadar sarkin musulmi ana fitar da takarda da take nuna cewa ga yanayin yadda malamai suna zama su iya rubu'in dinari da yake a yadda yake a yanzu. To sai a rarraba a je a ta ɗora aure akan wannan sharɗi da aka fitar na rubu'in dinari. To ita mace ba a kwanta da ita a karanci da rubu'in dinari, sai an ba da wannan rubu'in dinari. An gane ko? Wannan shi ne.
Salisu.
Asalisu, na uku.
Ar-rushdu.
A same shi shi wannan yana sharɗin wanda zai zamo miji bayan ya zamo ɗa, ya zamo ya balaga, a rushi da a same shi shiryayye. An gane ko? Mahaukaci a ɗaure a bashi? Ba za a ɗaure a bashi ba, wanda bai da hankali kuma ya zama ya shirya yana da hankali. To Fasiki idan ya zamanto cewa mutum mashayin giya ne, mashayin wiwi ne, wani mashayi ne, za a bashi aure, amma dai akwai suka a kamalin auren. To kaga yana so a same shi shiryayye ne, mutum ne mai hankali, yana da sana'a, ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin mutane, na tsatse kamili. To duka yana daga sharɗin istiqama. Yawwa. Amma aka yi a ɗan iska ne aka dawo aure aka bashi yayi, sai dai matan ne ya ta sha wahala. Wannan shine kawai. Kuma waliyan shi masu sulhun auren su ma za su sha wahala, don kullum ana kan zama ne tunda ba shari'a tare da shi. Yawa.
Fa in tazawwaja safihu.
Idan wawa ya aure, sai aka ce wannan wawa ne, irin sawuwu dolo, sai ya je ya aure bai da wayo, irin mutanen da aka gansu ba sun cika wayo ba ne, sai suka je suka yi aure.
Bi ghairi izni waliyyi.
Ba tare da izinin waliyinsa ba.
Walil wali.
To waliyin ya samu ya zartar da auren.
Imda'uhu.
Da wawan ya je ya aure ba tare da izinin waliyinsa ko baban shi ba, irin soko, irin wanda haka sun girma ɗin nan, wani ma za ka ga ya balaga amma wawa ne, dolo ne, bai da wayo, sai ya je ya aure. To baban idan ya tsaya kalli matan, idan ya ga alamar da ta dan wayo ne, sai ce kai kai kai, mun wannan aure ba mu yarda da shi ba. Sai ce ba mu yarda da shi ba. To amma kuma idan ya ga a yadda yake dolo, irin shi zai ɗauko doluwa wanda su iya zaman aure, za ta iya zama da shi ta mai biyayya, to ba komai. To a nan da kaje ya ce falin wali imla'uhu, yana ga wali ya zartar da auren. Abinda ake nufi a nan, wali ya nazari. Yaron da ya je ya aure, wace irin mata ya aure? Kila yaron yana da dukiya amma kuma dolo ne, ko bana dukiya, sai wata ƴar boko, wata mai wayo, wata ta zo tana so ta mai wayo ci dukiyan, ta aure shi. To shi uban sai ya kalli idan matan ya gani, idan ya ga wata waye ya ce da tafi ƙarfin ɗan, shi ɗan bai sani ba, yana ganin kamar ya samu wata mata, a'a, sai ce kai wane, wannan aure ba mai da shi ba. To duk an yi kwana aure duk za a bata rubin dinari a rabu da aure. In kuma ya ga daidai da ta iya ne, shikenan.
In kana sadadan.
Idan ya zamo abin zai ya ga abin zai yi katari.
Fa in raddahu.
Idan ya yi raddi da auren, ya ce ba mai da auren ba.
Ba'da al-bina'i.
Bayan an riga an yi kwanan aure.
Na'am, falizawjati.
To yana ga mata duk a irin waɗannan abubuwa.
Rubu'u dinar.
Duk za a bata rubu'in dinari.
Alhamdulillah.
Haka yawwa, idan wawa ne aka mai aure, mutane da aka ba su da kangaran nan ko suna dan matsalar hauka na jinnu jinnu haka, idan yana da mata, to kullum wali shi zai riƙa ɗaukar shi kai shi cikin ɗakin. Ko a an ƙara mai kwana biyu, yana da mata guda biyu, to shi bai da hankalin da zai iya gane yau yana ɗakin wannan, gobe yana ɗakin wannan. Ka gane ko? To shi wannan baban nasa ko waliyin nasa shi ne zai riƙa ɗaukar shi yau ya shigar da shi, ya ce to shi nan ɗakin za ka riƙa shiga yau. Idan ya shigar da shi ɗakin ya kulle ƙofa, gobe ma a ƙara ɗaukar shi a kai shi cikin ɗaki a kulle ƙofa. To kaga kwana girkin ta ƙare. Jibi sai ya ƙara kama shi ya shiga, tunda in dolo ne shi sai ta kwana ɗaki da. To tunda shi bai san rabon kwana ba, to sai a kai shi ana caccanza shi. Kaji kenan. In ka je me Mukhtasar Khalil duk yayi bayani, ya ce yana ga waliyinsa ya riƙa kewayo da shi cikin ɗakunan mata take. Wannan kenan. Sai me? To Allah ya sa mu dace. Yawwa, sai wa?